San adadin sau nawa baban Maryam na je ofis ɗinsa ko muka haɗu a nan ko ya je waje na min bayani akan irin wannan abubuwan ba. Mu ma shine muke koyi da shi, mu zo mu gaya mu ku yi addu'a, ku yi kaza. Yanzu wata nan wajen idan aka bata miliyan 100, na rantse da Allah, tsabar rashin tsari, kafin wata 5 miliyan 100 nan ya ƙare. Wata faɗi ga an bata miliyan 100 ma ta ji yawwa, ai shi kenan kawai zan je in siyo motar miliyan 20, ko zan je in canza kayan ɗaki na a Dubai a saya min nan miliyan 20, a'a zan tafi hajji. Sai ya kafin ki haka da haka kuɗin ya ƙare. Duk abun da naira 100,000 zai yi, 70,000 zai yi shi, sai a ajiye 30. Babu tsari ne. Don haka ku dinka jin tsoron Allah, ku dinka jin tsoron Allah. In kina jin haushi na, ba sharri zaki min ba. In kina jin haushi na, ba wani waje zaki je ki zanna kina ɓatanci dangane da ni ba. Kin manta akwai yawma tubulas sara'ir, akwai yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim, akwai yawma yafiru mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Idan damuwarki kullun ki zo nan masallacin, burinki ki ɗauki wani kuskuren malamin da ke karantarwa, ba sai ni ba, ki je ki faɗa. Ki je ki duba cikin Fakihatul Majalis na Wahid Ibnu Abdussalam Bali, na Doktor Ibnu Abdussalam Bali, ki je ki duba. Da ki zanna ki ce malamin addini, misali fa zan baku, ai wallahi malam wani bai iya saka gilas ba. Aka ce gara kin samu poison, guba, kin sha, kayan cikin ki yayi dugu-dugu kin mutu, yafi miki sauƙi da ki maganan malami. A nan idan akwai wanda ba ta taɓa aibanta malami ko ta yi maganansa ba, mai miki wa'azi, ki ɗaga hannu. Wanda ba ta ɗaga ba to ta yi. Shikenan, shikenan. Assalamu alaikum. A ɗan gurguje, a company account shine kamfanin da kika je kika yi CAC da shi, sai phone number, phone number ki wanda ke receiving alert, wanda zai zo ɗaya da bankin da kika saka da number bankin ki. First name shine suna, misali sunanka Abubakar Muhammad Sadiq, sai ka saka a first name Abubakar, sunan mahaifi, other name wani suna. Date of birth ana so ya corresponding da date of birth da ke jikin BVN da date of birth da ke jikin national ID card. Sai TIN number, duk jikin CAC. Misali jiya na yi bayani, yanzu ga CAC wannan da kuka gani, wannan da nake nunawa yanzu ga shi nan, wannan shine letter heading. A jiki ake application ɗin kina buƙatan kuɗi. Wannan shine letter heading. Ga application ɗin da zaki rubuta kina buƙatan wannan kuɗi miliyan 2, miliyan 3 har zuwa miliyan 10. Banda shi akwai CAC, gashi nan akwai inda ake saka CAC number, gashi nan business name registration number shine CAC number. Ga TIN number a ƙasa. A jikin CAC nan duka da CAC number da TIN number duka a jiki ke fita. Gashi nan shine tax, an gane ko, identification number shine ma'anan TIN number. Da yanzu haka wata ta ga tax identification number ba ta yi tsammani abbreviation ne aka sa miki TIN, TIN. T ɗin farko shine tax, I ɗin shine identification, N ɗin shine number. To duka a jikin a CAC yake fita. Sannan sai abin da ya shafi a photocopy na national ID card da photocopy na BVN, sai business plan. Wannan bayar Allah gashi nan ta yi business plan ɗinta, ga yanda business plan yake, tsarin yanda kika tsara kasuwancinki, shiga da fitan kuɗi, ma'aikata nawa nawa yake buƙata, abu kaza kina sayan shi kaza a duk wata, kina sai da kayan kaza, kina samun riba kaza, shine gashi nan business plan. Duk wanda bata yi business plan ba, gaskiya akwai matsala sosai. Wataƙila ta ji wasu suna receiving alert amma banda ita. Sai statement of account, gashi nan, wannan shine statement of account ɗinta na shekara ɗaya. Iya yanda aka ga kike transaction a account ɗin a wuni, 100,000 nawa yake shiga, nawa yake fita, in an haɗa a wata ɗaya kin yi transaction Shigan kuɗi, cinikinki da kashe kuɗi.